Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron raddi kenan mai taken bari ba shegiya bace da ubanta daga bakin Maulana Sheikh Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya. Wannan dai raddi ne zuwa ga Abdulmalik. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar waya 94 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka ana iya tuntuɓar mu akan shafinmu na YouTube channel mai suna Ashabul Kahfi wa Raqim Agadas, ko a tuntuɓi Malam Umar Da'iyallahi a nan wajen masallacin Tande. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuke gani, raddi mai suna a ainihin wato bari ba shagiya bace da ubanta zuwa ga ɗaya daga cikin yan uwa mai suna Malam Abdul Malik As-Salafi, wanda ya biyo bayan tilka-tilka bisa wata mas'ala da aka karantar da shi, yake cijewa cewa shi ba za a iya karantar da shi ba, tare da gaskiya ta riga ta bayyana, amma ya kiya saboda halayensu na salafiya. To insha Allah ta'ala yau za mu yi maganin wannan tsalle-tsallen nasa insha Allah ta'ala, wanda ba zai sake magana ba in dai ya san da ake cewa ilimi kuma a gaban ɗalibai. A Malam Malik, kafin na ce komi, domin in tabbatar da jahilce-jahilcensa cikin waɗannan bayanai da ya ta yi, na tabbata ɗan uwansa wato Malam Abubakar Khamis Sharifi ya gano akan kuskure yake iyakan tsikari na ainihin wato abin nan, amma ya shiru ya da shi saboda bi la ilaha illallah. Ku ji abin da Abdul Malik yake faɗa a matsayin bana ansa cikin sakonsa da ya gabata lokacin da na tutse shi akan cewa Bukhari kai a aqida ka kai kana ganin kawai dan amiru ne fil hadis ne, a ko ina ya fice kowa. Wai shi Abdul Malik, Malam Abdul Malik a gurinsa Imam Bukhari a kowane fanni kawai shine shugaba, dutse ne, sai dai a yi kawai hujjar shi, shine marji'i, shine oga. Na ce la, fannin hadisi dai na'am, amma aka shiga wani fanni na qira'at ba haka nan ba ne. To Malam Abdul Malik sai cije da ya kiya, ya taurin kai, yace bai yadda ba. Ai ilimin qira'at ma ilimi ne wanda ake samun shi ta hanyar ruwaya ko? Yace to tunda ta fannin ruwaya ake samun shi dai, anan ma Bukhari shine shugaba kawai, shi bai yadda ba har ne shugaba ko a qira'at. To amma ku tsaya ku ji yanzu, lil asafi shadid za ku ji ta naƙudi kuma cikin maganar tasa bai sani ba. Yanzu za ku ji wata baubawal amsa da zai bayar a wannan saƙon da za ku ji. Zan danna muryarsa domin ya warware magana da ya yi da kansa, sannan kuma in daka shi da hujja.
Yanzu idan ka ɗauki tahaddin da kai akan cewa a kawo maka Imamul Bukhari inda aka yi istishhadi da shi dangane da abin da ya shafi qira'at. Na farko dai ilimin qira'at tun kafin Imamul Bukhari, domin ina ga tun a ƙarni na biyu, ƙarnin tabi'ai kenan, tun a ƙarni na biyu, shi kuma Imamul Bukhari ba tabi'i bane ba, yana cikin ƙarni na uku, cikin tabi'u tabi'ina. Saboda haka ma'ana kana so ka ce Imamul Bukhari a cikin abin da tun kafin a haife shi ya zo duniya akwai shi, kana so a kawo maka maganarsa kuma wajen tabbatar da wannan abin. A'udhu billahi. Dan Allah, wannan irin tunani ne ma nasa, a ina hankalinka ya tafi ma'ana?
Yan wa kuji yanzu kuma da wuya ta wuya ya ce wai ilimin qira'at tun kafin Bukhari ya riga an riga an gama da shi. Ya manta a can kuma ya ce riwayat. To abin da zan sai da kai farko a nan shine, to shi ilimin hadisin wanne ne wanda Buhari ya kirkiro nashi ba ruwa ya kashi ba? Muna kira ka kawo mana wani fanni ne wanda Buhari ya kirkira shi kadai a ilimin hadisi har ya zama shugaba a ciki. Ah, jahilci wa ya zuba la'afwan kawai abin da mutum iya magana da abin nan. To shi ilimin ruwayar da har ya zama to shugaba abin gomina a ina shi ya kirkiri fannin kenan, ba isko malamai bai har ya koya ya zama gwani. To ga ansarka a gurguje, bari saka wannan. Na'am. To Malam Abdul Malik, na farko yanzu idan ka ɗauki manya-manyan jigajigan malamai fitattu shahararru na Alƙur'ani wanda suke karantar da al'umma Alƙur'ani bisa ruwayoyi guda bakwai wanda musulunci an yi ittifaƙi akan ingancinsu zuwa ga manzon Allah, in aka ƙara zuwa 10, Daga al-Imam Nafi' al-Madani, al-Imam Abdullah ibn Kathir, al-Imam Abu Amru al-Basri, al-Imam Ibn Amir al-Shami, al-Imam Asim ibn Abi Nujud, ya zuwa ƙarshen su. Ba sai mun zano su ba bisa barura ta ainihin wato abin nan. To daga cikin wa'annan manyan malamai suna da almajirai waɗanda suka gogu, suka yi fice wajen ruwayan nan. Ko yau in ka zo sai ka kira sunansu in kana karatu da wannan yaran, saboda su ne gogaggu aka sani akan Qur'ani. Da zan kalubalance ka, a cikin akwai littattafai da aka rubuta na musulunci, littattafai na musulunci waɗanda an yi su ne wajen tarajumu na malaman da aka sani wajen fice wajen sanin Alƙur'ani. Kama mafi shahara daga cikinsu, kama daga Ma'arifatul Qurra'il Kibar. Ka san littafin nan, Ma'rifatu al-Qurra'il Kibar, wato ala tabaqat wal a'sar. Idan ka leka wannan littafi shahararre, za ka tabakokin malamai wanda suka goge wajen Alƙur'ani kuma ake ishara a kansu, ake izina da su. Ba za ka samu Bukhari a ciki ba, saboda bai ba fannin sa ba ne. Amma kai wai bisa tunaninka, kamar yadda ka zo da shi a nan, a ai Bukhari tun da amirin mumini ne a ko ina kawai shine oga, ya fi kowa fatacce ne ruwaya kan Qur'ani kansa. Ƙira'an nan guda bakwai da ta shahara ai ruwaya ce. To tun da ruwaya ce ne, Buhari ne shugaba a kai, da haka kawai shine marji'i, ya fi kowa sani a nan. A da Allah ka ji abin nan. Amma kuma ƙarshe sai kake cewa da kanka, kamar yadda muka kawo, a to ai Buhari an gama ƙira'an nan, an gama karatun wannan ƙira'o'in guda bakwai kafin zuwan sa, da haka bayan ya zo ya za iya sani. Nake cewa Allahu akbar, bari in gaya ma jahilcin ka yanzu. Bara mu ɗauki ɗaya daga cikin wa'annan malaman da suka gabata in kafa ma misali, in kuma tambaye ka a ilmance da kanka za ka yi likis. Na farko bari in ɗauko ma ga Ƙur'ani ne, ko yanzu nan ko ina ka shiga, ka dukkan su duniya ka tambaya ka ce a baka Alƙur'ani al-Mushaf al-Sharif bi riwayati Qumbul an Ibn Kasir, ka ce a baka, za a gani ruwaya ce tashi. Ƙur'ani ne yanzu na da shi yanzu na Ƙur'anul Karim, kamar da ka ce bi riwayati Warshi an Nafi', ko ka ce Asim bi riwayati Hafs an Asim. Akwai Ƙur'ani hallo al-Mushaf al-Sharif bi riwayati Qumbul عن ابن كثير، wanda ake kiransa da suna al-Imam Muhammad ibn Abdurrahman al-Makki, wanda ake mai alkunya da Abu Amru, wanda aka fi saninsa da Qumbul. To wannan malami koma tarajumu nasa, shiga cikin wancan littafi na gaya maka, shiga cikin wancan littafi mai suna Ma'rifatul Qurra'il Kibar, ka leƙa shi cikin wannan littafi, za ka tarjama wani malami a cikin juzu'i na farko, shafin taka na 230, za ka samu tarjama sa. Za ka ji an ce wannan bawan Allah an haife shi hijira tana 195, ya zama gogagge mu'tabari a cikin musulunci. Kira'a za a kawo Qur'ani zai ce ruwayarsa ce. Ka ce Buhari lokacin da ya zo an gama karatu na kira'at. To ga malamin nan mai suna, wato mai lakabi da Abu Amru, wanda aka fi saninsa da Qumbul, ruwaya Qumbul, zan kama ka ita kaɗan daga cikin yanzu. Malamin nan ka je ka tambayi tarihin shi, har ya shahara ya zama gwani babu kamar sa, tunda ruwaya ce ya je ya karanta. Har yau duniya in ka je ka cikin Qur'anai, he ka sai wata ruwaya kake so in za a ba Qur'ani, he ka tambaya ruwaya Qumbul kake so ko Hafsu ko Warshu. Kuma Buhari iya raye, leƙa tarjamarsa, an haife sa hijira tana 195. Kuma Buhari za ga Buhari 194 aka haife shi. Buhari ya yi wannan kwanaki, ka san haka? Bukhari ya fi wannan kwanaki. Bukhari ya fi Imamu Kumbul shekaru a rayuwar duniya. Bukhari ya sha iskar duniya da shekara guda sana aka yi Imamu Kumbul. Kau ka da haka? Wala da ka da baka wala haka ba. Amma ka zo kana mana wai ta gama, an gama kira'a tun kafin a yi Buhari. To ga Imam Kumbul. Buhari ya hishi, ba sa'an Buhari ba ne, Buhari ya hishi. Ya zama zakara gwaji. Bari in kamata jama'a ka ji kaɗan. Salamu alaikum. Afwan yan uwa, ina cikin jawabi ɗazu na raka wani ɗan uwa da ya zo ya kawo min ziyara, kuma Allah da ikonsa abin sai ya ɗauki lokaci ban dawo ba he sallar isha. To yanzu dai mun riga mun gama sallah ne, kuma na ce to bara in zo in kammala jawabi. Wajen bawa Malam Abdul Malik amsa dangane da ƙalubalantarsa da muka yi, ko in ce da na yi, dangane da cewa Bukhari ɓangaren hadisi kaɗai yake da babban matsayi, amma an aka dawo wani ɓangaren to lalle lalle akwai maza gabansa.
To amma Malam Malik ya nuna cewa shi bai yadda ba, tunda wannan fannin kowane iri ne, ko da qira'at kin ne, ai ruwaya ce ake amfani da ita wani an wane. To anan ma dai Bukhari ne dutse babba wanda za a yi koyi karatu a gurinsa, shine kaza. Da ce la, ba haka nan bane. To shine da matsa ta yi matsa, kun ji da bakin sa na danna yake cewa a to ai lokacin da kuma Buhari ya zo, saboda ya ga ba zai iya kawowa ba, yake cewa lokacin da Buhari ya zo ai an gama karatun qira'at, an gama qira'at, qira'a gaba ɗayanta, ya za a kuma Buhari yanzu ya zo har ya zama na ba cikin ta. To Allah da iko sa kun ji kuma irin amsar da ya zo da ita, wa Buhari an gama karatun qira'at. La ilaha illallah. To shine yanzu a amsa ta biyu, bayan mun bashi amsa cewa ai hadisi ma an gama karatun shi yazo, bal mai hadisi ma ya rasu da shekara nawa, 100 da wani abu sannan yazo, tabi'ai sun tafi, tabi'i tabi'i da duka sun daga baya zo shi, duk wani ilimin hadisi an gama shi, Buhari ya zo daga baya shi ma bai kawo nashi sabo ba, har ya zama mahiru, ya manta da wannan kalmar. Amma yanzu saboda ya ga Buhari ba kowa bai fannin, ya rasa ya zai sai kita to ai Buhari bayanan aka gama karatun qira'at, to bari in ka mishi wanda aka haife, wanda Buhari ya riga su zuwa duniya ma har suka zama gwanaye, Buhari iya ji iya gani yana raye ake kiransu da shugabannin karatu, kuma Buhari ba a san shi ba a wannan fannin. Da an kira malaman karatu ƙurra'u ba Buhari a ciki. Ga littafi kamar na ga muku a gabana mai suna wato Ma'rifatul Qurra'il Kibar, Ma'rifatul Qurra'il Kibar. A wannan littafi yan uwa ku biyo ni mu koma a juzi'insa na farko, shafin takarda na 230, za ku ji an kawo tarjamar wani babban malami mai suna wato a Kumbul. Mun kawo muku bala'in shi tun ɗazu. Ko makaranta ka je yanzu maktaba, ka je ka tambaya ka ce a bani Qur'ani nake so amma mushaf bi riwayati Qunbul an Ibn Kasir, zaka samu. Wannan Imamu Qunbul mushaf ko yanzu ka je duniya ya bar tarihi. Ka je ka ce maktaba a ban Qur'ani nake so amma riwayar Qunbul an Ibn Kasir za a baka, amma ba za ka samu ta har ba. To wannan Imamu Qunbul sunansa Muhammad ibn Abdurrahman, mutumin Makka ne, ana mai lakabi da Abu Umar, amma abin da ya shahara da shi Qunbul. Yawa da haka wannan babban malami al-Imam Qunbul, ku leƙa wannan shafi na takarda a cikin wannan littafi na Ma'rifatul Qurra'il Kibar, shafin takarda na 230, juz'i na farko, za ku ji sun kawo shi sunansa Muhammad ibn Abdurrahman dan Muhammad dan Khalid dan Sa'id zuwa ƙarshe. Za ku suna cewa shi wannan malamin ahadu ruwatul qurra'i sab'a, ahadu ruwatul qurra'i sab'a, ɗaya ne daga cikin ruwatu na ainihin wato qurra guda bakwai waɗanda suke shahararru suka yi fice duk duniya babu kamar su. Shi wannan Imam Qunbul daka tuta ne daga cikin tutotun malaman musulunci, kaza kaza, ga irin dai taken da suke tai masa a zamanin sa, oga ne, shugaba ne, babu kaza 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 kazansa. To da haka ka tafi kasuwa za ka ga ƙur'anin sa, ka ce a bani ƙur'ani kawai mushaf, da ka je ka tambaya ka ce a bani mushaf bi riwayati Qunbul an Ibn Kasir, zaka samu kaɗan daga cikin ƙira'arsa. Idan ka zo zaka ji a in ka zo ko da daga Fatiha an ka fara zaka ji duk wanda ya je zai ga in ya buɗe littafin zai ga irin karatunsa, zaka iya cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ku ji a cewa ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kun ji fa alaihim sai ya ce alaihimu, kuma ba wannan bace shi kuma yake da wannan salon. Buhari irin wannan abin da muke tadin ku, Buhari ya san wannan, iya da wannan. Ka koma cikin Bakara za ku yi in ya zo karatu a ruwayarsa bayan ya alif lam mim zuwa ƙarshen ayar, sai ku ji kuma a ruwa sai na cewa الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To haka ruwaya sa kawai shi take, in ka je kana karanta alaihim ya ce alaihimu, kuma ta yi kuma mai matsayinsa tare suka rayu da Bukhari, bal ba har baya yi shekaru, amma ruwaya sun ta cika duniya, shi ake faɗi, shi ake faɗi, babu yadda za ka yi kuma da shi. Buhari ya yi shi ma shekara da shekara ɗaya sun rayu tare da Buhari, Allah mai tsawon kwana, amma shi ya yi Buhari shekaru kusan ya ninka shekarun Buhari, dan shi sai da ko shekara 100 ma sannan ya rasu. Buhari iya ɗan shekara 62 ma rasu. Allah ya ji kansu gabaki ɗaya. Da haka ba fannin Buhari ba ne, iya nan Buhari iya raye ake kiransa shugaba wajen karatu, Buhari ba a san da shi ba wajen karatu, wajen kira'a a zamanin wannan bawan Allah. Kuma tare suke da Buhari, sun rayu da Buhari, karnin sa ɗaya, tsabakar sa ɗaya, kirma Buhari iya gaba da shi a tsabaka, tun Buhari ya yi shekara ɗaya. Wannan an karar da kai kaki ko kaso, in ka isa ka ba mu ansa. A ci gaba da suburbuɗa maka hujja Malam Abdul Malik, da kuma kawaitar da bakinka da kuma maganin wannan tsitsi tsitsikin naka. Barin ƙara ma wani tsaran Bukhari shi ma wanda ya zamanto jagora a duk duniya, kuma tare suka yi zamani da Buhari. Lokacin da Buhari yake tsera shi ma yake tsera, amma ake kiransa da shugaba. Buhari yana raye yana ji, kuma Buhari ba a san da shi ba wannan fannin, ba a san da Buhari ba, kuma shi aka sani. In ka je gurin in Buhari yana gurin sai dai shiru ya zama ɗalibi a gabansa. Shine wa al-Imam Duri, kana da labarinsa al-Imam Duri, la ilaha illallah. Ko ma dai cikin littafin da na kawo maka mai suna Ma'rifatul Qurra'il Kibar, a cikin nan littafin nan in ka koma a juz'i na 1 shafin takara na 191, ga littafin nan shafin takara 191, za ka samu tarjama wannan babban malami. Ga tarjamarsa abin da malamai suke faɗa a cikin wannan littafi. A wannan shafin na faɗa maka 191, za ku suna cewa al-Imam Duri sunan shi Hafs ibn Umar ibn Abdul Aziz ibn Sahban al-Azdi bil Wala al-Baghdadi النحوي الدوري الضرير أبو عمر نزيل سامراء نسبته إلى الدور محلة ببغداد. Sai kai suna cewa ahadu ruwatul qurra'i saɓa, ɗaya ne daga cikin ruwatu na kira a guda bakwai wanda aka same su daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto gangaram, ya zama gwani a zamaninsa, shi kaɗai yake tsira, babu ɗa da ya isa yi magana a gabansa. Waye Buhari a gabansa? Ba kowa ba ne shi. Kuma abin mamaki, ka san yaushe aka haife shi? Ka san yaushe aka haife shi a karon kalla? An haife shi hijira tana 150, 150, 150. Buhari kuma ya shi hijira ta 150 har da biyu. Tsakanin su Buhari kawai shekara 4 raci. Ka san Buhari ko karatu bai fara ba lokacin shekara 4, ko alif ba ya ika maka, ko alif ba Buhari bai sani ba, bai iya karanta ɗan shekara 4 ko bakin kirki bai da. To iya ɗan Buhari iya ɗan shekara 4 aka yi wannan malamin. Afwan kai, wannan malamin iya ɗan shekara 4 aka yi Buhari nake so in ce. Wannan malamin da shekara 4 zaka yi ɗara Buhari, ka ko magana bai iya ba aka yi Buhari, ko alif bai koya ba, ko bismillah bai harrace ba kirki, aka yi Buhari ɗan shekara 4 ne. Yawa, iya ɗan shekara 4. To wannan Imamu Duri kin wanda aka yi shi hijira tana 150, Buhari kuma 54, tsakanin su Buhari shekara 4 rak. Kun ji takensa a gurin malamai. Ga abin da malamai suke ce mai shi Imamu Duri, kuma a zaman da Buhari kiraye suna cewa da shi ahadu ruwatul qurra'i saɓa, ɗaya ne daga cikin ruwatu na qira'o'i guda bakwai da aka san ga manzon Allah. Wa imamul qurra'i fi asri, kashi takin shi imamul qurra'i fi asri, shine jagora shugaban duk masu karatun alqur'ani a zamanin sa fi asrihi. Kaji bai ware makawa ba. Imamul qurra'i fi asrihi jumlatan sharqan wa gharban yaminan wa shimalan, babu dan da yake tilme kai. Wa shaykhul iraqi wal shine kuma wa shaykhul qurra wal muqri'in, shine shugaban mutanen Iraki gaba da duk wasu makaranta fi wakati a zamanin sa. Ga kuma tambarin da malami suka mai, ya ce siqatun sabtun dabitun alimun nahwiyun wa qad tala umruhu wa qusida fil afaq wazdahama alayhi al-huzaq li'uluwi sanadihi wa si'ati ilmihi wa huwa awwalu man jama'a al-qira'at wa sannafaha. La ilaha illa Allah. Duk wani tsara ya kauce masa a zamaninsa, ya taka kowa wajen karatu. Shine farkon wanda ya haɗa ƙira'at Ya sannafa su a rubuce duk duniya. Buhari iya rayu iya can iya fama da haddasana haddasana. Buhari iya fama da haddasana haddasana, wane kaza, wane ra'ifi ne, wane tattaura ne, wane kaza, shi kuma ya san iya fama da Qur'ani. Gangaram kenan, iya can iya kwami, Buhari iya can shi kuma iya fama da haddasana. To aka kalla ya game duniya gaba ɗaya, shine farkon wanda ya kawo wannan ilimin. Ina Buhari yake? Ai kawai jahilci. Malamin mai kar ka wani a zamanin Buhari ai an gama wannan karatun, kuma ga tsare kun sai maka za mu iya maka su da yawa bin tsakanan yawa. Shi ma dan kar mu bar baya da kura, bara mu yi maka ishara dangane da Qur'anin da aka kawo da ruwayar shi wani bawan Allah ta shiga duniya. Yanzu idan ka je ka ko maktaba sai ko ina ne ka rubuta a bani Qur'ani mushaf a nake so, amma bi riwayati dur an Abi Amru, za ka same ta. Ga irin karatunsa shi ma idan ka shiga cikin karatu, musamman irin cikin Suratul Baqara, za ka ji irin karatunsa shi kuma sai ka ji na cewa innal ladhina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم إذوا ƙarshe to kaji irin shi kuma karatunsa, shi bai tsaya ga Hafs ba ko bai tsaya da Warshi ba. Kaga da ce kafaru sai ce sawa'un alaihim, amma ya ce an zartahumu a an zartahum, amma shi Hafs ya ce alaihim a an zartahum, amma Warshi ya ce alaihimu an zartahumu. Haka shi kuma ya tsaya tsaka tsakiya, shi ba ga wancan ba, shi ba ga wannan ba. Ko yau in ka je sai ka ji an ce wayar duri, ai ƙwarai haka take, eh daga Abi Amru ƙwarai haka take. Kuma koyaushe ka tafi har duniya tashi. Kuma tare suka yi zamani da Buhari shekara 4 rak ya ba Buhari, tun bai san karatu ba, tun bai koyi Buhari karatu ba. Buhari iya raye ma iya shaƙatawa sa ya je ya koyi wannan karatun har ya zama shugaba, Buhari bai sani ba. Kawai ka zo karanta ne abu kawai da molanka baka sani ba. Ina ga dai wannan ya ishe ka. Kuma daga yau inda ka da kunya, a afwan, ya haƙuri, afwan, kalma ba ta yi daɗi ba. Daga yau da insha Allah ta'ala san mun rufe wannan bakin naka. Ashabul Kahfi wasa ce? Allah kada wasa da Ashabul Kahfi, kuna can kuna abin nan barci kafi tana can tana karatu kowane lokaci ba dare ba rana. Wasu wani dan basalabi ba wahabi, duk duniya ta riga ta san waye a kafi, kuna abin nan. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah yan uwa, an saurari raddi kenan mai taken bari ba shegiya bace da ubanta zuwa ga Abdulmalik kenan, wanda Maulana Sheikh Mallam Hassan Imam Sanusi Abu Ruqayya ya gabatar kenan. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓe mu akan shafin mu na YouTube channel mai suna Ashabul Kahfi wa Raqim a Garas, ko a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Mu haɗu a zama na gaba.